Ai ba kan lokaci na za ka zo saboda haka yadda 'yan takara ka fafata.
A musabaka ai kana gani ko ga waya in ka kamo wani lokaci kana saurara live
Amma yanzu da ka shiga ba, in ka shiga JIBWIS, in ka shiga JIBWIS Jos, JIBWIS Jos Sokoto North.
Na'am. Na'am, kana gani.
Za ka gani. Ko baka shiga ba ma, inda Facebook ka shiga za ka ga tunda abin da live ake yin ta.
Eh, ana ɗora Ana ɗora lalle za a
Live ake yin ta. Amma in ka shiga JIBWIS Jos, ka shiga Sokoto North, to za a gani ta live.
Shi kuma za ka ganta. Na'am.
An fara 4:30, to za a gani, za a ɗora, za a gani ta live.
Ikon Allah.
In ka shiga za a kamo. Don yanzu an fara kai ga matakai masu zayi.
A'a.
Ɗayan 20 masu tashi babu danja da wanda ka tashi danja biyu, danja uku. Suna fahimta
Kar makallawa kawai mu ci gaba in lokaci yayi.
Mu karanta in Bari mu yi naka.
Ka wuce.
Ai naka karatun bircin lokaci.
Ya fara tsaya.
To bismillah, alhamdulillah, ma kana min ni'matin fa min Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatunmu na mabadi wa ilmin tajwid. Mun karanto har mun shiga cikin bayanin nunu sakina wa tanwin. Yanzu muna gaba ta biyu, alamar tanwini na fatahatani. Malam ya ce wal fatahatani thalathatu anwa. Su ma tanwini na fatahatani, wato faɗo wasilloli biyu sama ake cewa da Hausa, shi ma kala uku ne. Duk cikin Qur'ani kaf muna da nau'in tanwini na fatatani kala uku. In ka riƙe su, su kaɗai ne, babu wasu. Ta farko, na farko, alfatatani almustawiyatani hakaza. Fataha biyu wato waɗanda suke daidai da juna irin haka, bi ma'ana daga fatata ne waɗanda suke daidai da juna, wani bai wuce wani ba. To da ganga ake rubuta su haka nan saboda wata manufa. Sai na biyu, wal fatatani gairul mustawiyatani hakaza. Da fataha biyu waɗanda ba daidai da juna ba. Da yake nan malam duka ya sa su iri guda, amma kuma ba iri guda ba ne. Yadda ya kamata su kasance, wayannan su ne daidai da juna. Irin haka za a gansu, wani bai wuce wani ba. Sa'annan gairul mustawiyatani su kuma haka za a gansu, wani ya wuce wani. Ka duba cikin Qur'ani. Sannan wal fatahatul wahidatu ma'al mim sagira, da fataha guda wato tare da mimun wanda yake wato ɗan ƙarami. Bi ma'ana mimun ɗan ƙarami, ya ƙaraman mimun haka za ta zo kamar yadda aka yi canza nunu sakina. To haka, to wannan haka za ka gansu. Wannan al-akhir al-fatahatul wahidatu ma'al mim sagira hakaza. Yawwa. Yace to mallazi ta'ammaltahu min hadhihi al-anwa, me ka lura da shi? At-ta'ammul lura da lahaza, mulahaza duka kiyayewa abinda ka kiyaye ko ka gano cikin abu. Yace mallazi ta'ammaltahu min hadhihi al-anwa, me ka lura da shi cikin wayannan nau'o'i na fatatani, wannan fata guda da mimun, wannan fatata ne wayanda ba daidai da juna ba, wayannan kuma daidai da juna. Yace at-ta'ammaltu anna al-fatatan al-mustawiyatan hakaza, na lura da cewa fatahoyi biyu wayanda suke daidai da juna irin haka, takunu hadhihi al-alamatu da'iman, wannan alamar tanwini kullum tana kasancewa lil izhari faqat. To nan yayi kuskure nan ma, dan ba lil izhari ba ne. Wannan bayani da na wato ya samu wurin tafin ya samu kuskure. Abin da ya kamata ya ce alama tana zamowa, okay, eh haka ne daidai yake. Fatata ne wayanda suke daidai da juna, wata bata wuce wata ba. To tana wannan alama tana kasancewa kullum wurin izhari kawai. Yadda ka san nunu sakina wadda nunu sakinar da take da ganwu muka yi haka ta kasance ga izhari. Sannan tanwini na mata ne don ma guda mai haka ya kasance ga izhari. To haka za fatatan lil mustawiyatan suna zama ga izhari shi kadai. Misali aliman hakima, ko na ainun ne sai ya sa hamza, aliman hakima. To za ga fatata ne nan, tanwini na fatata ne, ka gani ga hawan ya biyo baya. Saboda mi? Saboda an yi shi daidai daidai. Azizan hakima, sami'an alima, azaban alima. Kullu hadhihi al-amthila takhtassu bil izhari al-halqi. Saboda mi? Fatata ne wanda suke daidai da juna, to alama ce wadda take zuwa wurin izhari kawai.
Duk wanda ba harafin izhari ba ba zai zo bayan wannan tanwini na fatata ne wanda yake daidai da juna ba. Sai alama ta biyu, wal fatata ne gairul mustawiyata, fataha biyu wanda ba daidai da juna ba, takunu da'iman wato lil hukumaini, tana kasancewa a koda yaushe ga hukunci biyu, al idgham da kuma mi wal ikhfa. Idgami misali azaban muhina, zaka tarar da fataha guda ta wuce guda, ba daidai da juna suke ba.
Tabbas.
In ka ɗauko Qur'ani zaka lura. Sannan zaka ga azaban nukra, duka dai azaba ce. An kawo misali azaban muhina, azaba ta walakanci, azaban nukra, azaba ta kyama, duka misalai ne. Nan harafin idgami ne, mimun ya biyo bayan tanwini, nan ma harafin nunun ya biyo bayan tanwini, duka harufin idgami ne, idgamu naqis. Za mu zo ga idgamin karan kai ne mu yi bayanin kashe-kashe ne da sauransu, amma nan kawai ɗan misali ne aka bayar don mutum ya gano tanwini na idgami, cewa tanwini na idgami don ma biyu wanda daidai da juna, ya zo ga fataha biyu kuma wanda ba daidai da juna ba. Sai wal ikhfa, misalin ikhfa shi kuma azaban sa'ada, shi ma dai azaba ce, Allah kare mu. Sadin ya haɗo bayan tanwini. Azaban qariba, qafun bayan tanwini, shi ma tanwini ne na mi kenan, tanwini wanda ba daidai da juna ba, fatata ne wanda ba daidai da juna ba, kamar yadda dammata ne wanda daidai da juna sun ka keɓanta ga idgami da ikhfa'i, to haka fatata ne wanda ba daidai da juna ba suna wato keɓanta ga idgami da ikhfa'i har. Sai wannan ul akhir, nau'i na ƙarshe, al-fatahatul wahidatu ma al-mim as-sagira. Kaga ba aka ce dai ma al-mimi, wato yadda za su zo haka, ka samu fataha da mimun.
Na'am. Mimun ya ƙarama.
To idan ka samu wannan, takunu hadhihi al-alamatu da'iman, wannan alama ta tanwini kullum tana zuwa lil iqlabi. Misali sami'an basira, faja'alnahu sami'an basira. Kaga ba'un harafin iqlabi ne, to tanwinin shi fataha guda za a gani da mimun.
Da mimun.
Yadda kaga damma guda da mimun can, to haka fataha guda da mimun. Haka za alama ta kasaratan, shi ma kasara guda da mimun za a gani.
Na'am.
To ga yanan tun kayan a kare ma bayani kana fahimtar wannan.
Gaskiya ne.
Sai ce na uku, annau thalis, ɓangare na uku, alkasratani, kasarori guda biyu, tanwini na kasratan, wa huwa aidan thalathatu anwa, shi ma kala uku ne. Akwai alkasratan almustawiyatan hakaza, kasarori biyu wanda suke daidai da juna.
Na'am.
Sai aksul kasratain almustawiyatain, sun koyin kasara biyu wato opposite ɗinsu hakaza, su ma wanda suke guda ta wuce guda.
Ba daidai ba ne.
Sai wal kasratul wahidatu mal mimi hakaza, kasara guda tare da mimun wanda tanwini shi haka yake.
Na'am. Kuma waɗancan dai.
To sai ce al kasratan al mustawiyatan takunu hadhihi al alamatu da'iman inda al huruf al izhari faqat. In ka samu kasara biyu daidai da juna, kowace bata wuce wata ba, to suna zama wurin harufan izhari kawai. Misali qaumin uli ba'sin, satud'auna ila qaumin uli ba'sin, zaka tarar da in ka buɗe suratul Fath ka ɗauko wannan aya, kullil mukhallafina min arabi satud'auna ila qaumin uli ba'sin, zaka ga kasarta ne ɗin nan daidai da juna suke. Haka bi'azabin alim, ko wabashirhum bi'azabin alim.
Na'am, tabbas.
To bi'azabin alim shi ma izhari ne, shi yasa kasartanin shi zo daidai da juna. Sai na biyu aksul kasratain almustawiyatain, sun koyin kasara biyu wanda suke daidai da juna, bi ma'ana kasara biyu wanda ba daidai daidai ba, wanda zaka tarar da su haka, kaga guda ta wuce guda, ko ba irin wayancan da daidai da juna ba haka.
Na'am. Guda ta haka. Na'am. Na'am.
To sun koyin su shi kuma ya ce taqaw hadhihi alalamatu da'iman inda hurufil idgami wal ikhfa, dama tare suke.
Tabbas.
In ka ga fatata ne wanda ba daidai da juna ba, to ga idgami da ikhfa'i. Haka kasarta ne wanda ba daidai da juna ba. Misali wa walidin wa ma walad, ko kuma wanga idgami kenan, ko kuma qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat, cikin Ali Imran. Masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum. Kaga ni an zo wurin, kaga qaumin zalamu idgami ya dinga ikhfa'i ne saboda tanwinin shi kasarata ne wayanda suke ba daidai da juna ba, sun ke banta dama ga idgami da abin. To ga idgami nan wa walidin wa ma walad, ko kuma qaumin zalamu anfusahum. In ka zo ka bi karatun daki daki zaka gane.
Sai nau'i na ƙarshe, al-kasratul wahidatu ma'al mim as-saghira, kasara ɗaya tare da mimu ya karama. Tujadu hadhihi al-alamatu da'iman inda huruf al-iqlab. An ce huruf amma harfu aka ne don iqlabi harafi guda gare. Ana samun wannan alama a koda yaushe wato wajen iqlabi. Lallai Fatimatu, sai an samu ku ka'ida da doka mai tsanani game da makara makaranta, saboda yana bata mana tsari ko. To wannan ga iqlabi khassatan keɓance, mithlu kiramin barara. Kaga kiramin barara tanwini ne amma kasara guda da mimun. Ko kuma bi azabin ba'isin bima kanu cikin suratul Araf, azabin ba'isin, irin su yawmi idhin bi bani. Tanwini na iqlabi, shi da ma iqlabi bai da kes. In dai don mata ne na don ma guda za gani da mimun, in na fatata ne na fata guda za gani da mimun, in kasarta ne ne kasara guda za gani da mimun. Khulasatul qawl kenan. Shi kuma tanwini na idgami da ikhfa'i tare yake zuwa. In na don mata ne za ga don ma biyu wanda daidai da juna. Ka fahimta? So akwai buƙata ai ma khulasatul qawl. Khulasatul qawl, in ka zo ga abin da ya shahi tanwini, in ka ga don ma guda saman guda, ko kuma fatahata ne daidai da juna, ko kasarata ne daidai da juna, to wannan ya keɓanta gani wayannan alamomin lil izhar. Ka gane, sun keɓanta ga izhari, wato wanda ake cewa izharul halqi, lil izhari al halqi, wato sun keɓanta ga izharul halqi. In kuma kaga tanwini don mata ne daidai da juna, ko kaga fatahata ne ba daidai ba, ko kasarta ne waɗanda ba daidai da juna ba, so wayannan alamomin sun keɓanta gami lil idgham wal ikhfa, wato sun keɓanta ga idgami da ikhfa'i. Mun ba da misalai can baya. In ko ka zo ka tarar da damma guda da mimun, ko ka samu fataha guda da mimun, ko kasara guda da mimun, sun keɓanta ga al-iqlab, lil iqlabi faqat. To wannan shine khulasatul qawl na wannan abin da muka karanta. To yanzu abin da ya rage mana yanzu sai mu tashi mal farqu wato bainan nuni sakinati wat tanwin. Shi ma karanta shi yana da gayar muhimmanci. In muka zo za ka ga shi tanwini yana da bambanci da nun sakina kusan wuri biyar. To shi addarasin mu na gaba. Hadha wallahu a'lam wa ahkamul ilmi inda sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ina ganin in muka zo za mu yi walima wata gaba, za a ba da kyautar wanda ya kowa taho a cikin lokaci. Yawwa, amma babu kyautar wanda ya kowa latti. Ko ba haka ba?
Masha Allah.
In ba ya cikin lokaci ba mana.